Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Assalamu alaikum yan uwa. Khalisat na marubuciya Maman Abdul.
Alhaji Lamido ya shiru yana tunanin. Hajiya Binazir ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Wala matata, na ga wani abu a fuskar Haidar mai mahimmanci haka ba tare da ya shawarce ni ba, har yayi kyauta da duka abin da ya mallaka, dukiyar shi." Hajiya Binazir ta ce, "Ka san babba akwai kyauta, kuma yana son abban cuci sosai dan aminin shi ne, hala sai hala yana sane ya hakan." Dadi ya ce, "Kuma haka ne, Allah ya sa mu dace, shi kuma Allah ya kai ladan kyautar kabarin shi." Hajiya ta ce, "Amin." Ina labarin Kalisa da Haidar ɗinta da suke Nijar? Bari mu koma mu waiwaye su. A can Nijar kuwa abin da ke faruwa. Kwanan Kalisa 5 kullum Ummi na bata magani, amma har yanzu bata farka ba. Abin na damun Ummi, ita dai ta san ta yi iyayenta. Ummi likita ce, amma irin likitocin ƙauye, a wajen mamanta ta koya. Yanzu haka ita kaɗai ce likita a ƙauyen. Ko haihuwa za a yi ana kiranta ta karɓa haihuwa. Mijinta ya rasu tun Haidar na shekara 17. Ummi ita ta ci gaba da kula da Haidar da kanwar shi Zulaihat, wanda yanzu haka take shekaru 18. Tun farko ya taso mutum ne mai zuciya, yana son Ummi da Zulaihat sosai. JS3 ya kai a karatu ya dakatar saboda rashin kuɗi. Gashi Ummi kullum wahalar aiki ya kama ta, shi zai fara ciyar da uwar shi yanzu. Dalilin da yasa yake farauta kenan, idan ya samo dabba wajen farauta ya da cikin gari ya sayar, da haka suka haɗa kuɗin har suka saka Zulaihat a makaranta. Makarantar ma irin ta gwamnati nan ta ƙauye, inda take JSS2. Kullum da Ummi ta fita, Haidar shi zai zauna da Khalisat ya yi ta kallanta, shi kan shi bai san dalilin hakan ba. Abin da ya sani shine yana tausayinta. Mai ta musu da suke son kashe ta, ita kuwa Zulaihat. Tun da aka kasa Khalisat ta ce ma Haidar, "Ya Haidar, da Allah ina son ta da kawa." Sai murmushi ya ce, "Ki yarda ta tashi da wuri." Yau kwanan Khalisat 7 cif cif, Haidar ya fita farauta, Zulaihat tana makaranta, Ummi ce kaɗai a ɗakin kusa da Khalisat tana zaune. Gani tai Khalisat ta fara girgiza kafarta tana ƙoƙarin ɗaga hannu. Ummi ta matso kusa da ita tana murna ta ce, "Yarinya, miƙe, kar ki bari ciwon ya ƙara komar da ke rayuwar bacci." Miƙewa ta yi zaune tare da sandar idanu. "Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku sani a rijiya." Ummi ta tsaya tana kallonta kamar mai nazarin wani abu. Khalisat ƙoƙarin buɗe idonta take, tana buɗe idon wanda ya zo ya koma fari gaba ɗaya. Ba ta ganin komi, sai dai wani azaba da take ji kamar an zuba mata barkono. Da sauri ta kulle idonta tana kuka. Gashi irin tana kuka sai ta ji idan na mata zugi. Ummi ce ta komo hannunta tana yarinya. Ta kama hannunta tana, "Yarinya, zo ki ci abinci." Kalisa ta dagewa ta yi ta bizge hannunta tana kuka ta ce, "Mai gadi, dan Allah kun kashe min iyaye, shine yanzu zaka kawo ni wajen matar ka ko? To ni ma ku kashe ni." Iyo kawai take tana wasu maganganu da Ummi bata ma gane abin da take faɗa ba. Ji suka yi an fashe da dariya sosai. Kalisa ta ƙara firgita ta kankame jikinta tana addu'a Allah kare ta daga sharrin waɗannan mutanen. Zulaiha ce ta shigo ta ce, "Ƙawata, don Allah ci gaba da magana, wallahi murya ki daɗi, daman ta ƙananan yara, ci gaba da dariya don Allah." Zulaiha ci gaba ta yi da dariya kawai, kamar abin ma bai dame ta ba, wai ta kawai muryar Kalisa take ji ta ji. Nan Kalisa ta ƙara ya haukace musu tana, "Na san kashe ni za ku yi, kawai ku kashe ni na huta, kun riga kun kashe min ido, ba na gani, kawai ku kashe ni." Ummi ta matso kusa da ita ta ce, "Yarinya, ki daina kuka, idanunki za su yi miki ciwo sosai. A inda yake yanzu bai kamata ko ɗigon hawaye ya fito daga idonki ba." Kalisa ta fusge hannunta tana ƙoƙarin tashi, sai ta taɓa bango take, duk sun bi ta da ido, tsayawa ta ce, sai kuma ta fara kuka ta ce, "Abban cucu, ba zan taɓa yafe ma ba, ƙiri-ƙiri ka maida ni makauniya, wallahi tallahi wanda ke da sa hannu har da ku duka ban yafe muku ba. Insha Allah kuma kurwar iyayena ba zai bar ku lafiya ba." Ta ci gaba da kuka sosai, ta dafa idonta saboda yadda yake mata zugi. Tun daga ƙofar gida Haidar ya ci alamun ana ihu a gidan. Ɗaure dokin shi yayi, ya ɗauko wasu naman rago da ya kawo da yawa ya karaso cikin gidan da su. Ajiye su ya karasa ɗakin, ya ga Kalisa ta tsaye sai kuka take. Ummi ta ce wa Haidar, "Ka dawo, kaga bakuwarka ta farka sai ihu take mana wani gaba ɗaya, waiwai mu kashi ta ta wuta. Ta ki yarda ta ci abinci, kuma na ce ta daina kuka.
Saboda zai ƙarawa idonta matsala, amma ta ƙi. Khalisat ƙara buɗe baki ta yi ta ce, "Wayyo mama na, gashi nan ya dawo zai kashe ni." Haidar wani tsawa ya daka mata ya ce, "Ke, yi mana shiru." Tunda take bata taɓa jin a mata yawan wannan tsawar a duniya ba, kama bakinta ta yi ta yi ko tare bata ƙara ba. Ya ce, "Ba na son ihu, na sani yawan kuka. So ki kiyaye, mu ba cutar ki zami ba, mu kuma ba kashe ki zami ba, mu mun taimake ki ne. Yanzu Zulayat ta raka ki ki wanke baki, ki zo ki ci abinci. An jima da daddare mai magana, ki san me ya kawo ki gidanmu." Yanda ta ji Haidar na magana ya sa ta tuna da yayan Haidar na Abuja. Daga muryar shi da yanda yake magana ya sa duk wani fargaba da ke zuciyarta ya fice, ta neme su ta rasa. Daga kafanta ta yi ta fara tafiya, so take ta zo inda Haidar yake. Zulaihat ta riƙe hannunta ta ce, "Ƙawata, me ke nema? Ina zaki? Ko me kike nema ki dinga faɗa min saboda na baki abu." Wadar bakinta ta ce, "Ni ki kai ni wajen wanda ya magana yanzu nan, yayana ne. Muryar shi gaba ɗaya irin na yayana ne, haka yayana yake magana. Dan Allah ki kai ni wajen shi, dan Allah, na san shi kaɗai ne, ba zai bari su mai gadi su kashe ni ba." Haidar da Ummi kafi ta suka yi da ido. Zulaiha ta ce, "To zo na kai ki, gashi nan zaune kusa da umminmu." Ta kwanan Khalisat har kusa da Haidar, ta kai Khalisat ta zaunar da ita. Haidar bai ce mata komai ba, ita ma ta shiru. Daga hannunta guda biyu ta yi ta fara shafa fuskar shi, ji ta yi yana da saje, ta kara kai hannunta kan lips ɗin shi, ta ji ƙarami ne kuma suna da taushi. Ta kai hannunta kan hancin shi ta ji yana da tsini, gashi dogo, ta kara matsar da hannunta kan idanun shi da ya lumshe su tun lokacin da ta fara taba shi. Hannunta ta kara matsarwa sama, ta ji ta susa hannunsa cikin gashin kanshi mai yawa, mai laushi da santsi irin na 'yan Indiya. Za ta ƙara matsar da hannun ya kama hannunta ya riƙe saboda wani abu da ya ji yana ji a jikin shi, ga kuma Ummi a wajen. Ya ce, "Me haka kike yi?" Ta bi baki ta yi ta ce, "Sorry, kana kama da yayana, bambancin ku kawai ka fi shi gashin kai." Ta ce, "Ya sunanka?" Zulaiha ta ce, "Sunan shi ya Haidar." Kalisa ta ce, "Wallahi sunan yayana shi ma." Haidar ta ce, "Don Allah zaka zama yayana." Kawai kallonta yake tunda yake daidai da su ɗaya bai taɓa jin mace ta burge shi ba sai wannan bakuwar. Yanda take magana da komi nata kawai ya ji gaba ɗaya ta burge shi. Magana ta ya kara ji ta ce, "Za ka zama yayana, kaga ba za ka bari abban cucu ya min komai ba." Buɗan bakin Haidar ya ce, "Eh." Ya ce, "A'a, ni yayan Zulaya ce kaɗai, ita kaɗai ce ƙanwata, ke bakuwar mace. Da zarar kin gama warkewa za ki faɗa mana garin da kike, mu komar da ki." Jikinta ya sanyi gaba ɗaya, ta ci wani abu ya tsaya mata a makogwaro, kamar ta fashe da kuka, sai kuma ta ɗaure, ta riƙe kukan nata. Mikewa ta yi tsaye, murya na rawa irin wanda ake shirin kukan nan ta ce, "Zulayat, da Allah ka ni na wanke bakina." Kukan ya ɗan kubce mata, amma ta maza ta diye. Ummi da shi kan shi Haidar ɗin sai da suka ji ba su ji daɗin abin da Haidar ya yi mata ba. Kama hannunta ta yi suka fita, brush ɗinta ta kawo ma Khalisat, ta sa toothpaste, ta bata ta zuba mata ruwa a buta, ta sa brush ɗin a baki, ta yi ta ce, "Zulayat, zan yi fitsari." Zulayat ta kai ta har bayi, ita ta cire ma Khalisat fan da fitsarinta ta maida ta komai, sannan ta riƙo hannunta suka fito. Khalisat ta ce, "Na gode Zulayat." Zulayat ta yi murmushi ta ce, "Ki dinga ce min ƙawarki." Ta ce, "Na gode ƙawata." Zulayat ta ji hannunta, "Waya mu tafi ɗaki." Khalisat ta ce, "Zan zauna a nan tsakar gidan, yayin ki ya fita ki faɗa min sai na koma." Sai kuma ta kuka ta durƙushe a wajen tana wani kuka ta ce, "Ƙawata, a gabana suka kashe mamana, suka kashe min babana, ban san ina ne nan ba, amma sai na ga yayanki na ji ina jin shi kamar yayana, amma ya nuna baya son kanwar da ni. Ba komai, ni ma Allah ya ban lafiya, insha Allah zan ga yayyina, kusan su biyar nake da shi. Ni dama na fi son Haidar a cikin yayyina dan ya fi ji da ni gaba ɗaya, little pumpkin ma yake ce min." Zulaiha ta waye ne ya zubo daga idanta ta ce, "Ƙawata, ƙyale ya Haidar, ni ina son ki, Ummi na son ki, za mu kula da ke, karki wani bari wani abin ya dame ki." Ta rungume Khalisat. Haidar yana tsaye a bakin ƙofa, dama ya fito ya bata haƙuri ne saboda Ummi ta mishi faɗa yanda ya mata magana, yanda take kuka, gashi shi ma har iyayenta suka kashe, ya ji wani tausayinta ya ƙara lulluɓe shi. Ƙarasawa ya inda take ya ce, "Bakuwar mu." Ba ta amsa shi ba, amma ta ɗago kanta, ya ce, "Ki haƙuri, na yarda na da yayanki daga yanzu." Ta ɗan yi murmushi mai ƙara mata kyau wanda ya bayyana dimple ɗinta.
ba tare da ta ce mai kala ba. Haidar ya tsaya kallonta kamar yana nazarin abu. Zulaiha ta ce, "Ƙawata, mu je ɗaki." Ɗaki suka koma, Ummin ta kawo mata abinci. Ta Kalisa ce Zulaiha ce take bata a baki, kuka ya kwabce ma Khalisat. Ummi ta ce, "Me ya faru?" Ta ce, "A karo na biyu, yarinya, na ce ki daina kuka, zai tsananta ciwon idonki." Bakin ta na rawa ta ce, "Ummi, wai yanzu ko abincin gabana ba ni gani, ba na ganin ku, ba na iya yin yi ma kaina komi. Ummi, me amfani na yanzu? Inda sun kashe ni da na fi hutawa da wannan azabar da na kasan da suka jaza mu." Haidar da hawaye ya ciko idon shi, tashi yayi ya bar ɗakin, ya shiga ɗakin shi. A rayuwar shi ya tsani ya gama ci na kuka baya so, barin ma bakuwar nan da in tana kuka sai zuciyar shi ta dinga mishi zafi. Ummi ta ce, "Yarinya, kai ki damu, komai lokaci ne. Yanzu bayan 'yan kwana biyun nan za ki ga kin soma sabawa, kin fara yi ma kanki wasu abubuwan. Kai ki damu, kin ji? Ke 'yata ce. Zan ci gaba da kula da ke har ki warke insha Allah." Kalisa ta ce, "Nagode, Ummi." Sai da ta ci abinci, shinkafa ce da miya, ya ji nama abin ko da mafarauta a gida. Bayan ta gama, Ummi ta kanta ta kai ta bayi, ta taimakawa Kalisa ta wanka, sannan ta dokar da kai take wani irin kunyan matan ta ji tana ji. Bayan sun dawo ɗaki, Ummi ta shafa mata wasu magunguna a jiki. Zulaiha ta kawo mata wani atamfa ta talakawa, ta yi musu godiya sosai. Rannan sannan aka bata ta bar ma sai ta yi sallah. Da tattare bayan an ci abinci, Ummi ta gyara zama ta ce, "Yarinya, sunanki?" Kalisa ta ce, "Sunana Kalisa Haidar." Ummi ta ce, "Muna son mu ji dalilin sanadin ko kuma in ci abin da ya kawo ki wannan garin Nijar a ƙauyen Dosu." Kirjinta ne ya buga kamar zai fashe, ta ce, "Ummi, Nijar, ni da nake Najeriya, me ya kawo ni Nijar kuma? Na shiga uku, ni Khalisat, shikenan ba zan ƙara ganin ƴan uwana ba, balle na faɗa musu me ya faru da ni." Yanda suka ga ta ruɗe ya sa Ummi ta ce, "Ya isa ka, Haidar, ka faɗa min a ina ka samu Khalisat." Take wajen Haidar ya faɗa musu komi, amma sai ya ɓoye ma Khalisat zancen an harbe shi saboda ita. Khalisat kuka take, da yanzu ta mutu ba dan Haidar ya cece ta ba. A take ita ma ta faɗa musu komai da komai da ya faru. Ita Zulayat kuka wiwi suke, Haidar kam idanunsu sun yi jajir kamar yi mata kuka haka yake ji. Ummi ta share hawayenta ta ce, "Khalisat, ba zan so ki koma gida da makanta nan naki ba, saboda mutumin zai iya kashe ki ba tare da kin sani ba. Na yi alkawarin zan nemo miki maganin idon ki warke. Mu tara kuɗi da zai kai mu Najeriya, mu kai ki a gidan ƙanin babanki, Alhaji Lamido. Kwantar da hankalinki, wannan alkawari ne, zan kula da ke har sai ran da numfashi na ya ɗauke." Kalisa ta rungume Ummi tana kuka, Zulayat ita ma ta rungume Ummi. Haidar ya tashi yayi ya bar ɗakin gaba ɗaya. A can Abuja kuwa, Kalis da Haidar sun je har gidan, bincike suka yi sosai. Abu na farko da suka samu shine akwai labulen da bai ƙone duka ba. Kalis ya ji shinshina labulen, ya ji warin kalanzir. Ya miƙa ma Haidar, shi ma ya shinshina. Sun san cewa Hajiya Jabo ba ta taɓa amfani da kalanzir, asali ma da gas take girki. Wannan shine abu na farko da zai sa su fara zargi. Haidar ya tsinci bullet ƙwaya uku a ƙasa, wanda hakan ya sa gabansu ya faɗi, suka fara tunanin koyan fashi ne suka shigo gidan. Wayan Haidar ya ciro, ya kira baban shi Alhaji Lamido, sannan ya kira Fulus. Da suka iso, Haidar suka nuna musu abin da suka gani. Na wurin binciken 'yan sanda ma suka shiga yi sosai, inda har ya kai ana neman mai gadi. Ya yi bayani ko da wanda suka shigo gidan ana ranar da gobarar ta kama, amma an nemi mai gadi a rasa. Har gidan mai gadi aka je, amma aka ga a kulle. 'Yan unguwa suka ce tun ran da mai gidan shi ya rasu mai gadi ya bar gari. Take nan mai gadi ya shiga cikin waɗanda ake zargi, aka buga hoton shi a matsayin mai laifin da ake nema ido rufe. Security ma da suka ga an je gidansu amma ba su nan, su ma aka buga hotunansu akan ana neman su. Police sun kira an bi diddigin tokar da abubuwan da suka ƙone, amma fa ko alamun ƙonannen ƙawon Khalisat babu. Hankalin kowa ya tashi, barin ma Kalis, to ina ƙanwar shi, wai shin ina Khalisat, ina ta shiga, ina suka kai ta, in har bata mutu ba, to ina suka kai ta? Khalisat, kina ina my little sister, dan Allah ki fito. Da kira Alhaji Lamido ya lallaba shi ya shiru. A lokacin komawar su Haidar da Kalis makaranta yayi, ba ga su mai gadi ba, hakanan suka tattara suka koma.
Dan dama semester ɗaya rage musu su gama karatun gaba ɗaya su dawo su zama cikakkun likitoci. Duk garin Najeriya duk inda aka shiga za ka ga fasta ɗin na hoton Khalisat har kuɗi naira miliyan 5 Alhaji Lami da yasa duk wanda ya ganta, amma shiru. Abin cucu tun ranar da ya ji Haidar na cewa zai yi bincike, fitar da ya yi zuwa ya biya su mai gadi, sannan ya sa su barin garin gabaki ɗaya. Yanzu hankalin shi kwance, ya san cewa ya riga da ya toshe duk wata hanya da za a iya gane yana da hannu a kisan Alhaji Haidar. Rayuwar Nijar ba laifi, duk da Khalisat bata saba ba, amma ganin yadda Ummi da Zulayat ke santa suke kula da ita yasa ta ji ita ma tana son su sosai. Haidar ne dai har yau ta sake da shi ba, duk da shi yana ƙoƙarin ganin ya ja ta a jiki, amma bata bari ko fira ta haɗa su gaba ɗaya. Komai da Zulayat take, da zarar ya shigo ba za ka ƙara jin bakinta ba. Ummi ta dage wajen nema Khalisat magani domin lafiyar idanunta. Alhamdulillah, yanzu idan Khalisat ya washe duk daga hakin ya ɓaci, sai dai ba ta gani kwata-kwata, don idan ka ganta za ka iya cewa tana ganin mutane, amma kuma ko kaɗan ba ta gani. Yau Asabar Zulayat ta dawo daga hadda, ta zauna suna fira da Khalisat. Ummi ta shigo ɗakin ta ce Zulayat ta ci. Ga maganin nan ki kai ma Humaida ta sha, jiya ta yiwu. Khalisat ta ce, Ummi, na ɗan bita tun da na zo ban taɓa fita ba. Ummi sai da ta ɗan yi jim ta ce, shikenan, amma Zulayat ki kula da ita sosai da kyau fa, kuma kar ku jima. Banda biye-biye kuna miƙa saƙon kawai ku dawo, suka ce to. Kalisa da har da murna Zulayat ta ɗauko hijabi ta sa mata, sannan ta riƙe hannunta suka tafi. Sun kai Humaida maganin. Humaida ta ce, Zaliya, wannan wace ce? Zulaiha ta ce, ƙanwata ce, kuma ba mu ce. Humaida ta ce, amma wallahi tana da kyau, ga ta dai baka, amma duk tafi 'yan matan garin nan kyau gadiri. Zulaiha ta ce, Ummi ta ce mai sauri, sai an jima. Suna fitowa suna tafiya a hankali suka ji ana busa sarewa, alamun ko dai sarkin ƙauyen ko kuma ɗan sarkin ƙauyen mai suna Faisal zai wuce. Kalisa ta ce, ƙawata, wannan sarewa fa? Zulaiha ta ce, hala ko sarkin garin nan ne ko ɗan shi, su ne idan za su wuce ake busa ta. Kin ga matsaya, don in har suna hanya ka shiga hanya to fa sai an maka bulala 80. Kalisa sarkin tsoron bulala ta ƙara kankane Zulayat ta ce, wallahi mu tsaya har su wuce. Faisal na kai raƙumin shi wanda a mishi ado irin na ɗan sarauta ya zo wucewa, kawai idanun shi suka sauka akan Khalisat wanda take sanye da doguwar riga ta tamfa, kanta kitson 'yan Nijar ne wanda Ummi ta mata jiya. Hijab ɗin da ta sa ya fito da kullin kitson gaban goshinta, wanda hakan ya sa ta yi kyau sosai. Jujjuya fararen idanunta manya take tana waige-waige kamar tana gani. Kallonta ya yi gaba ɗaya ya ji wani iri. Ba taɓa ganin irin wannan kyakkyawar a ƙauyen ba. Saukowa ya daga kan raƙumin shi ya tunkaro inda suke. Fadawan shi na biye da shi. Zulaiha ta ƙara riƙe hannun Khalisat gam, dan kuwa kowa ya san Faisal da san mata. Yaro ne ɗan shekara 25 yake, amma yanzu matan shi guda huɗu, aure saki yake. Da zarar ya ga kyakkyawa sai ya saki ɗaya daga cikin matan shi ya auro. Ga kuma Khalisat da ya mata a kanta. Kafin ya iso Zulaiha ta fara ma Khalisat magana a kunne ta ce, wannan ɗan iskan ɗan sarkin na zuwa, kar ki kula shi. Yana ƙarasuwa ya ce, ke ƙanwar Haidar, wace ce wannan da kika riƙe? Zulaiha jikinta ya fara rawa ta ce, baƙuwar mace. Ya murmushi ya ce, to ku tafi gida, amma ki ce mamanki auren ta gobe, da haka ku shirya. Kalisa jin magana aure yasa ta ce, na ce ina son ka ne malam, wannan wani irin hauka ne? Faisal ya ce, ba sai kin ce ba, kuma ba wai amincewarki nake nema ba, ni da yayi sarki ne, ko me nake so ake min. A sai wace Kalisa ta ce, ni ko ba zan so ka ba. Ji ta ya kota ta faɗa ƙirjin shi iya ƙarfinta, ta daddage ta kai mai duka wanda bai ma san tana yi ba. Ashe a fuska ne ma hannun nata ya sauka, take ran shi ya ɓaci, ya nuna sarkin bulala ya ce a mata bulala 50 masu kyau. Da gudu Zulaiha ta zo ta tsuguna gaban shi ta ce, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ƙanwata makauniya ce ba ta gani, ka yafe mata, ba ta san waye kai ba, ba kuwa ce. Hankali Zulaiha da ya ce a musu tare, haka aka musu bulala 50 50. Kalisa da suma ya kalli Zulaiha da ya ce, ku shirya, gobe za a zo a ɗaura auren, na faɗa miki ko ka babu wanda ya isa ya hana, kuma babu wanda ya isa ya hana a garin nan. Bayan ya game musu wulakancin nasa ne da ya saba, ya yi tsaki ya haura kumin shi suka yi gaba. Zulayat kuka take sosai, gashi garin in har ɗan sarki ya daki wani baka isa ka taimake shi ba.
Duk 'yan garin sun ƙi taimakonta. Ga Kalisa da Sumi, ita ma bayan ta zafi kamar ta mutu, ta kifa kanta akan Khalisat tana kuka sosai. Ana haka Allah ya jefo Haidar kan dokin shi ya dawo daga daji, yana goye da kwari da bakar shi. Sakowa ya taho wurin su a ruɗe ce, "Zulayat." Ɗago kanta ta yi ya ce, "Me ya faru?" Kafin ta bada mishi ya koma kan dokin shi, ya ciro gorar ruwa ya zo yayyafa wa Khalisat, ta farfaɗo tana kuka, ta riƙe Haidar.